A jamhuriyar Nijar kuwa, cacar baki ce ta ɓarke tsakanin ɓangaren tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou da ke adawa da shirin ECOWAS na maido da dimokuraɗiyya da ƙarfin tuwo, da kuma ɓangaren shugaba Bazoum da ke ganin hakan ne mafita.
Idan ba a ɗauki wannan mataki ba, to ga irin yadda al'amuran tsaro suke taɓarɓarewa a yankin Sahel, za ya kai wani matsayin da ba a fata.
A'a, a ci gaba da tattaunawa. Shi da kanshi shugaban kasa Bazoum, inda yana da hurumi ya magana, da ba zai ba da goyon baya bisa ga wannan al'amarin ba.
Zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Yau ne wakilan ƙasashen Armenia da Azerbaijan za su gana a wata tattaunawa da Tarayyar Turai ke marawa baya a Brussels. Wannan dai shine karan farko da za a yi irin wannan ganawa tsakanin ƙasashen biyu tun bayan da Azerbaijan ta ƙwace yankin Armenia na Nagorno-Karabakh a makon jiya. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller ya buƙaci ɓangarorin biyu su cimma yarjejeniyar zaman lafiya mai ɗorewa.
What we think is important is, number one, that the ceasefire that exists now be
Ya ce abin da muke ganin yana da muhimmanci shine na farko a mutunta yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma, sannan a dakatar da kai hari da kuma ba da damar kai wa jama'a agaji. Shugabannin ƙasashen biyu dai sun tura masu ba su shawara akan harkar tsaro domin su wakilce su. Koriya ta Kudu na gudanar da wani taro da ba safai ake yin irinsa ba tsakanin manyan jami'an diflomasiyyarta da takwarorinsu na Japan da China. Ana kallon tattaunawar da ƙasashen uku ke yi a matsayin wani yunƙuri na ɗan yayyafa wa Beijing ruwa akan damuwarta game da ƙawancen tsaro da Tokyo da Seoul ke ƙarfafawa da Washington. Ma'aikatar harkokin wajen Koriya ta Kudu ta ce taron zai kuma yi duba akan yiwuwar dawo da taro tsakanin shugabannin ƙasashen uku. Firaministan Canada Justin Trudeau ya ce karrama tsohon sojan Nazi a wato Nazi a majalisar dokokin ƙasar a makon da ya gabata abin kunya ne matuƙa ga majalisar dokokin ƙasar da ma ɗaukacin 'yan ƙasar. Jaroslav Hunka, wanda ɗan ƙasar Ukraine ne, ya yi yaƙi a wani sansanin 'yan Nazi a lokacin yaƙin duniya na biyu. Ya samu tarba a zauren majalisar dokokin Canada yayin da shugaba Zelensky ya kai ziyara. Kakakin majalisar Anthony Rota ya ce sun yi nadamar kuskuren da aka yi kuma ya nemi afuwar Yahudawa waɗanda suka nuna ɓacin ransu a kan lamarin. Kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya ce lamarin ya nuna tsantsar rashin ƙwarewa da kuma halin ko in kula daga mahukuntan Canada. Dubban 'yan Ukraine ne suka mara wa Jamus baya lokacin yaƙin duniya na biyu, yayin da wasu daga cikinsu suka shiga rundunar kundin bala ta rusasshiyar tarayyar Soviet. Rasha na neman sake zama mamba a kwamitin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya bayan dakatar da ita sakamakon mamayar Ukraine a bara. BBC ta samu kwafin takardar da ƙasar ta aika wa mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya, inda a ciki take gabatar da wasu matakai da ta kira na magance matsalolin take haƙƙin ɗan adam a duniya. Wannan dai na faruwa ne duk da rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Litinin ya bayyana laifukan yaƙi da Rasha ke aikatawa akan fararen hula a Ukraine, kamar azabtarwa da kuma aikata fyaɗe. Jami'an diflomasiyya sun yi iƙirarin cewa Rashar na baiwa ƙasashe da dama makamai da hatsi domin samun ƙuri'unsu. Za ta fafata da Albania da Bulgaria wajen neman kujera a kwamitin a zaɓen da za a yi na watan gobe. Wata kotu a birnin Bangkok ta yankewa ɗaya daga cikin fitattun 'yan gwagwarmayar siyasa a ƙasar Thailand hukuncin ɗaurin shekaru 4 a gidan yari bisa samunsa da laifin ɓata sunan Sarki Maha Vajiralongkorn.
The case against Anon Nampa dates back 3 years, when during a series of protests.
Wakilin BBC ya ce shari'ar Anon Nampa ta samo asali ne shekaru 3 da suka gabata, lokacin da ya shige gaba a zanga-zangar neman sake duba matsayin gidan sarauta a Thailand ta yau. Hukuncin da aka yanke masa ya nuna cewa za a ci gaba da amfani da dokar da ke kare masarauta da ake ta cece-kuce a kanta, duk da kiraye-kirayen da ake yi na yi mata kwaskwarima a lokacin yaƙin neman zaɓe na baya-bayan nan da aka yi. To, iyakar labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Ba da agaji ta Red Cross ta shiga aikin taimakawa dubban 'yan kabilar Armeniyawa waɗanda ke tserewa daga yankin Nagorno-Karabakh da ake rikici a kansa bayan dakarun Azerbaijan sun ƙwace iko da yankin. Cunkoson ababen hawa ya toshe titin shiga Armenia, yayin da a gefe guda kuma wata fashewa da aka samu a wani gidan mai a cikin Karabakh ta janyo firgici.
Ga rahoton da Buhari Muhammad Fage ya haɗa mana.
Ya zuwa yanzu dai ba a san dalilin da ya janyo fashewar ba a Stepanakert, wadda ta jikkata sama da mutum 200. Armeniyawa na ci gaba da bin dogon layi a cikin motoci domin ficewa daga yankin. Wani mai kare haƙƙin bil'adama da ya tattauna da ɗaruruwan da lamarin ya ritsa da su ya ce, wasunsu na buƙatar a kwashe su ta jiragen sama matuƙar ana son ceto rayuwarsu. Wannan matar Laura na cikin waɗanda ke neman tserewa daga yankin. Ta ce, "Mun rasa gidajenmu inda muke rayuwa, yankinmu na Nagorno-Karabakh. Mu 'yan Armenia ne, nan ma gida ne a wurinmu. Amma saboda me suke wulaƙanta mu haka? Me yasa ƙasashen duniya suka ƙi shiga wannan lamari?" Likitoci, ciki har da na Rasha da ke aikin wanzar da zaman lafiya, na baiwa waɗanda suka jikkata kulawa. Dubban Armeniyawa mazauna Karabakh ne ke yunƙurin ficewa ta titi. Sun cika motocinsu da mallakinsu da za su iya ɗauka. Ko da yake shugaban ƙasar Azerbaijan Ilham Aliyev ya yi alƙawarin mutunta 'yancinsu, amma da yawansu ba su amince da wannan tabbaci da ya bayar ba. A yau ne wakilan ƙasashen biyu ake sa ran za su gana da juna, wata tattaunawa da Ƙungiyar Tarayyar Turai ke marawa baya, wadda za ta gudana a Brussels.
A gaida Buhari Muhammad Fage da wannan rahoto da ya haɗa mana. To yanzu kuma bari mu je Najeriya, can ma kan batun da ya shafi tsaron ne. Inda masana harkar tsaron ke gargaɗin cewa rashin aiki tare tsakanin hukumomin gwamnatin tarayya da kuma gwamnatocin jihohi na ƙoƙarin wato a bajan wato ta fuskar ƙoƙarin samar da tsaro a yankin arewa maso yamma zai mayar da hannun agogo baya, sannan kuma ya baiwa 'yan bindiga damar ci gaba da cin karensu ba babbaka. Masanan dai suna mayar da martani ne akan korafin da gwamnatin jihar Zamfara ta yi cewa wasu hukumomin gwamnatin tarayyar ƙasar suna tattaunawa da 'yan bindiga ba tare da sanin gwamnatin jihar ba, tana mai neman a binciki wannan al'amari. Daga Abuja ga ƙarin bayanin da Yusuf Ibrahim Yakasai ya haɗa mana.
A cewar masana da ke sharhi kan al'amuran tsaro, fitowa fili gaba gadi da gwamnatin jihar Zamfara ta yi tana korafi kan yunkurin da wasu hukumomin gwamnatin tarayya ke yi na tattaunawar sulhu da 'yan ta'adda ya nuna babbar barakar da ake da ita tsakanin gwamnatin jihar da kuma gwamnatin tarayya. A cewar masanin tsaro kuma shugaban kamfanin Beacon Consultancy Dr. Kabiru Adamu, duk da yake dokokin Najeriya sun fayyace ayyukan kowane ɓangare kan samar da tsaro, ya kamata a yi la'akari da mahimmancin kowane ɓangaren wajen yaƙi da ta'addanci.
Tsaro na hurumi ne na gwamnatin tarayya, amma kuma idan muka zo wurin ainihi yadda ake gudanar da shi tsaron a yau din, tunda misali kaga a matakin jiha akwai majalisa ta tsaro, wadda kuma shi gwamna shi ne shugaban majalisar, wato State Security Council kenan. Abu na biyu kenan. Abu na uku, babu yadda za a yi misali duk tsari ko shiri wadda gwamnatin tarayya ta hito da shi, idan ba ta yi tahiya da gwamnatin jiha ba, ta samu nasara a tsarin. Abu na huɗu, idan aka samu bambancin ra'ayi tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha, har dai irin wannan wanda siyasa na iya shigowa ciki, to ba wanda ke amfana da wannan in ba su 'yan bindigan ba.
Shi ma wani masanin al'amuran tsaron, Group Captain Sadiq Garba mai ritaya, jan hankalin hukumomin yayi na cewa matuƙar ba su haɗa hannu wajen yaƙi da ta'addanci ba, to mahara da masu sace mutane za su ci gaba da cin karensu ba babbaka.
Abin da yasa ba a samun ci galaban wannan aikin tsaro din shine da yake ma'aikatu ko jihohi ko gwamnatoci suke aiki ba tare ba, wannan yayi nan, wannan ya gabas, wannan ya yamma. Kuma a gaskiya kan bai kamata a ce ma duk wani abu da za a yi ba a ce ka shiga jiha kuma ba tare da ka sanar da gwamnan da yake da wurin ba. Ko me da shi gwamnan ya fi kusa da mutane ko ma kusa da masu wannan ta'addanci ne, ya fi kusa akan wani wanda zai taso ya taso daga Abuja.
Dr. Kabir Adam ya kara da cewa duk da yake bai kamata hukumomin gwamnatin tarayya su yi gaban kansu su fara yunkurin sulhu da 'yan ta'addar daji na Zamfara ba, ita ma gwamnatin jihar a nata ɓangaren ta yi rashin dattako wajen nuna rashin jin daɗinta a bainar jama'a, domin hakan zai ƙarfafa wa maharan gwiwa tunda za su gane cewa kan hukumomin a rarrabe yake.
To muhimmin illar abu da irin wannan shine su 'yan bindigan gaskiya dama suke samu na ci gaba da abin da suke yi. Akwai laifi ne ta gwamnatin tarayya in dai har haka ya faru, duk da yake kamar yadda na ambata ita take da hurumi akan tsaron, sannan akwai laifi na ita gwamnatin jiha wadda har ta hito ta irin wannan jawabin, tunda akwai kafafe. To in irin wannan sabanin na fahimta ko ra'ayi ya taso, ni a fahimta ta bai dace a ce a kawo shi a fage ba irin na labarai irin wannan.
To amma duk da matsalolin da za a iya cewa an fuskanta kawo yanzu, Group Captain Sadiq Garba na ganin ba a makara ba, kuma za a iya yi wa tafkar hanci cikin gaggawa.
So in dai ba an sa girman kai ba, abin da ke ba girman kai, wanda ya yi laifi ya ɗauka shi ya yi laifi, a bada haƙuri a koma, saboda haƙurin nan in ba a yi shi ba shine zai cutar ma da jama'a. To ba a yi ba, ba a yi latti ba, tunda yanzu ne aka ba mu taɓa jin an yi haka ba. Wannan ɗin da aka yi sai ya zama na farko kuma ya zama na ƙarshe, a yi ma abin tukka.
Wannan dambarwa dai yana zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da samun karuwar har-hare kan al'ummomi da sace-sacen mutane, musamman ma 'yan makaranta a jihar ta Zamfara, wacce ta shafe shekaru tana fama da matsalar tsaro da ta yi sanadiyar rasa ɗaruruwan rayuka da tarwatsa al'ummomi, kuma take neman durƙusar da al'amura a jihar baki ɗaya. Yusuf Ibrahim Yakasai, sashin Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu dai muna kan batun tsaron ne, amma wannan karan a yankin Sahel baki ɗaya, inda bayan Mali da Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, a yanzu an tilastawa Faransa janyewa daga wata ƙasar Afirka, abin da ke nuna tsamin dangantaka tsakanin Faransar da waɗannan ƙasashe na.